Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwa, ka taɓa lura da dubi da dirin zubin halittar da Allah ya yi maka? Ka taɓa gode masa? Ka taɓa ce masa ka gode saboda ni'imar da ya yi maka tattare da kai a jikinka? Ya subhanallah. Kalli yadda Allah ya yi ka, idanunka biyu, wani ko ɗaya gare shi, wani babu duka. Hancinka biyu, wani ɗaya gare shi, wani babu duka. Kunnuwanka biyu, wani ɗaya gare shi, wani babu duka. Hannayenka biyu, wani ɗaya gare shi, wani babu duka. Ƙafafunka guda biyu, wani ɗaya gare shi, wallahi wani babu duka. Me yi tunaninka, laifi suka yi ma Allah? Ya sa ya yi su a inda ya yi su? Ko kai ko kuma kai wani abu ka mallaka ya kasance biyan Allah kake yi, wanda su ‘yancan suka rasa ba su da shi da abin da za su biya shi da shi. Wallahi ko ɗaya. In ma laifi ne suka yi wanda ma ba laifin ba ne, kai ba ka laifin ne? Amma sai Allah ya yi ka a inda ya yi ka. Ka duba ƙafafu da yatsun da ke ciki, da ayi hurhuɗu a madadin biyar biyar da ka munana. Hannaye da ayi yatsu hurhuɗu a madadin biyar biyar da ka munana. Ka duba mai ƙari, shi fa ya samu biyar ɗin ne sai aka ƙara mashi ɗaya ɗaya suka koma shida shida, sai ga sun ƙara muni. Wanda a irin wannan salon akwai abin da za a je ana buƙata a yi mai biyar biyar, amma mai shida shidan nan ba su biya buƙata ba, mai hurhuɗun nan ma ba su biya buƙata ba. Allah ya cancanci godiyanka, ya cancanci godiyarmu. Godiya ta tabbata gare shi, tsarki ya tabbata gare shi, Ubangijin kowa da komai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.